وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan ba a manta ba, karatun da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen gaba ta 62, wadda duka tana magana ne akan matsalar jinin biki. Yau kuma insha Allahu ta'ala za mu tashi a gaba ta 63. Mun ji gaba ta 62 tana magana akan idan mace ta yi ɓari, to jinin da ta gani sadda ta yi ɓari, menene hukuncin wannan jinin? Jinin biki ne ko ba jinin biki ba ne? Mun ji maganganun malamai cewa idan halittar ɗan adam ta bayyana ga abin da mace ta yi ɓarin, ta ga akwai alamar halittar ɗan adam ko yatsu ko kai da ƙafafu da meye, to wannan jinin ya zama jinin biki. Amma in mace ta yi ɓarin ciki sai zan abin da ta gani halittar ɗan adam bai bayyana ba, to wannan jini hukuncin shi hukuncin jinin istihada. Don haka kenan a nan idan muka lura, wajibi ne ga mace duk sadda ta yi ɓari a daina wautar da mace ta yi ɓari kawai a je a haƙa rami a binne abu, sai an tsaya an diba me ta haifa. Idan abin da ta haifa sadda ta yi ɓarin cikin nan halittar ɗan adam ta bayyana, to yanzu mutum ne. Da haka akwai hukunci na magana yi mai sallah, magana rufe shi a makabarta, da duk ƙa'ida da ake yi, akwai magana akan wannan. To in ko ta je ta rufe shi, aka tona kawai aka binne, ba a diba a ga mai ta haifa ba, kaga akwai matsala. Sannan akwai magana hukuncin jinin nan, domin in halittar ɗan adam ta bayyana kuma jinin jinin biki ne. Amma kuskuren da ke faruwa ga mata, kawai mace sai ta haihu, da ta haihu in ta yi ɓari kai, da ta yi ɓarin ciki sai a je a ɗauki ɗa kawai a rufe, shikenan, ba a ma kula da sha'anin hukuncin shari'a a cikin wannan. Saboda haka dole ne mace ta tsaya duk sadda ta yi ɓarin ciki a san me aka haifa a sadda aka yi ɓarin nan. An yi ɓarin cikin nan halittar ɗan adam ta bayyana, to hukunce-hukuncen shari'a na nan. A'a, babu halittar ɗan adam ciki, to an samu sauƙin hukunce-hukunce. Allah ya taimake mu. Idan mace ta yi ɓarin ciki aka zo aka same shi halittar ɗan adam ta bayyana, to in musulmi ne za a je a rufe shi makabartar musulmi, a mai hukunce hukunce duk irin wannan sai an lura. Saboda haka muna fatar da Allah mata za a kiyaye, duk sanda mace ta yi ɓarin ciki a tsaya a kula da mai ta yi ɓari. Sai a koma a karatunmu na gabar da ya gabata, wato gaba ta 62, sai a yi amfani da wannan hukuncin don mace ta fitar daga rikice-rikicen jinin da take fitarwa a wannan lokacin da ta yi wannan ɓari. Yanzu matsala ta 63 ko gaba ta 63 shine yanzu mace ta haihu, mun ji jinin da yake zuba bayan haihuwa shine jinin biki ko? To matar da ta haihu kuma sai bata ga jini ba fa, to ita ya za ta yi? Ta haihu amma sai bata ga jini ba, to yaya za ta yi? Za ta yi wankan biki ko ba za ta yi ba? Kuma za ta yi sallah ko ba za ta yi ba? In watan Ramadana ne za ta yi azumi ko ba za ta yi ba? Malamai sun yi maganganu, amma magana wadda take a nan zaɓaɓɓiyar magana shine mace idan ta haifi ɗa sai ya zan ba a ga jini ba, jini bai zo ba sadda ta haihu, to ba ta cikin mata masu biki. Dan jinin shine ya sa ta zama biƙin, jinin shine biƙin. To tunda babu jinin ba hukuncin shi. Don haka da mace za ta haihu cikin watan Ramadana kuma sai ta haihu ba ta ga jini ba, bayan ta haihu ba ta ga jini ba, duk da hakan nadiran ne yakan faru, kaɗan ne ƙwarai ake samu cikin miliyoyin mata masu haihuwa ɗin babu jini. To amma a kaɗan ɗin in ya faru, Ake magana hukuncinsa. Idan hakan ya faru sai ta yi babu jini, to in watan Ramadana ne ya san kuma tana da ƙarfinta da lafiyar da za ta iya azumi ba tare da ta takura ba, to za ta yi azuminta, kuma in ta yi ya inganta. Sannan ba za ta bar sallah ba, don ba ta da jinin da ya hana ta sallah. Duk wani hukunci na mai biki baya kanta, don jinin shine ke haifar da hukuncin. Da zaran babu jinin, babu hukuncin. Wannan shine magana wadda take zaɓaɓɓiya insha Allahu ta'ala. Babu wani abin da ya wajabta mata, domin shari'a bata wajabta mata yin wani hukunci ba. Kuma ita shari'a ta wajabta yin hukuncin ne ga wadda ta ga jinin. Ita kuma wannan ta haihu babu jinin. To tunda babu jinin, babu hukuncin. Dama jinin ya kawo hukuncin. Idan ka je ka diba fatawar Sa'adiyya na Sheikh Abdulrahman Nasir Sa'adi ko fatawar haili wal istihada, insha Allahu za a samu ƙarin bayanai a cikin wannan gaba insha Allahu ta'ala. Sai gaba ta 64. Gaba ta 64 tana magana akan hukuncin jinin da yake fitar ma mai ciki bayan ta samu wata matsala. Mai ciki ce take cikin mota, sai aka yi asdan misali. Da aka yi asdan sai jini, sai ta zuba jini, amma cikin bai bare ba. Ko kuma wani abu ya bata tsoro ta firgita, sai jini ya zubo mata, amma cikin bai bare ba. Ko kuma santsi ya kwashe ta ta faɗi, sai jini ya zuban mata, amma cikin bai bare ba. Yanzu can mun yi magana ne akan jinin da ya zuba bayan an yi barin ciki. To wannan jinin ya zuba amma ba ta yi bari ba, cikin na nan lahiyar shi kuma lau. To wannan jinin mai hukuncinsa? Shine abin da ainihin wannan gabar take magana. To idan jini ya zuban mamace, sadda wannan jini ya zubar mamace tana da ciki bayan ta samu wata matsala, sai ya zamana wannan cikin bai faɗi ba, to wannan jinin da ta gani, wannan jinin bai zama jinin biki ba, ba jinin biki ba ne. Don haka ba za ta daina sallah ba, ba za ta daina azumi ba, kuma ya halasta ga mijinta ya sadu da ita, za ta yi sallah kai kuma ko da jinin ya ci gaba da zuwa, in dai ciki bai bare ba, in dai ciki bai bare ba, to shikenan babu matsala. Domin idan muka koma ga karatunmu na baya, za mu ga cewa to ai shi cikin ma dama jinin da yake zuba na biƙin ai sai an haifa ciki har uwa ma ta rabu da bangon mahaifa sannan jinin zai zubo. Ana fahimta ko? To kaga shi kuma wannan jinin da ya zubo yanzu ba a kai ga maganar cikin ma ya fito ba, balle har uwa ta rabo da bango, balle har jinin biki ya zubo. Sannan kuma mun ji a gaba ta 15 cewa ba zai yiwu mai ciki ta ga jini ya zama jinin haila ba. To tunda a wannan yanayin babu jinin biki, babu jinin haila, to kaga jinin da zai zo kaga ya zama jinin me? Ya zama ba jini kenan na biki ba. Saboda haka ko da jinin ya ci gaba da zuwa, kar ta damu da shi, kar ta wani ɓata lokacinta. Sai dai me abinda kaɗai za ta yi, duk sadda za ta sake alwala, ai duk sadda za ta yi sallah sai ta sake alwala, kuma za ta je ta wanke wannan jinin da ya rage wanda ke jikinta, ta wanke shi, ta samu auduga ko wani tsumma ta sa a jikinta, ta sa ko wani pant haka ta matse jikin ta yadda jinin ba zai zubo ba sadda take sallah. In ma ya zubo da yawa ta yadda ya zuba babu komi, amma dai za ta yi sallah, za ta yi duk hukunce-hukuncen ta, babu abin da shari'a ya hana ta yi cikin abubuwan da aka hana mai haila ko mai biki. An fahimci wannan ko? Na'am. Insha Allah idan aka diba Almuguni na Ibn Qudama ko Fiqhul Adat za a samu ƙarin bayani game da wannan gaba insha Allah ta'ala. Sai gaba ta gaba, wato gaba ta 65, hukunce-hukuncen da aka rataya wa mai biki. Ai mun ji cewa mace idan tana haila akwai hukunce-hukuncen da suka rataye a kanta.
Ita ma macen da take jinin istihada, mun ji hukuncin ta hukuncin mace ce mai tsarki, amma akwai wasu 'yan gaɓoɓi da muka yi magana, irin su sake alwala, irin su sa auduga da tsarki kafin ta yi alwala, da sake alwala a duk lokacin da za ta yi sallah, duk mun ji waɗannan. To ita kuma mai biki, ita kuma meye hukunce-hukuncen da shari'a suka rataya mata idan tana da jinin biki? Bayan mun gano menene jinin biki, meye ba jinin biki ba, meye kuma adadin shi ga karanci ko yawa, duk mun tattauna wannan. Yanzu mun gama sanin meye jinin biki ko? To yanzu shi in jinin bikin ya samu, to meye hukuncinsa? To a taƙaice hukunce-hukuncen jinin biki kamar hukunce-hukuncen mai haila ne daidai wa daida. Duk hukuncin da kaji an ce mai haila, abinda duk kaji an ce hukuncin mai haila ne, to shine hukuncin mai biki, sai ga 'yan wasu abubuwa kaɗan aka samu bambanci, amma mafi yawanci duk hukunce-hukuncen ɗaya ne. Misali, idan muka lura, idda ana lura da jinin haila ne amma ban da jinin biki. Idan aka saki mace, me za ta yi amfani da shi? Za ta yi amfani da jini uku ne idan mace tana cikin masu jini. Amma shi in an saki mace tana da ciki, haifa cikin shine gama iddarta ko? Abinda muka sani kenan. Amma me ba za a ƙirga jinin haihuwa, jinin biki ba zai shiga lissafin idda matar da aka saki ba. Amma shi jinin haila ana ƙirga shi cikin adadin wato lissafin idda ga matar da aka saki, wadda take lissafin idda ta haila. Kaga nan akwai bambanci. Ana ƙirga jinin haila a cikin lissafin idda, amma ba a ƙirga jinin biki a cikin lissafin idda. Wannan bambanci ne. Abu na biyu, ila'i. Ila'i, adadin lokacin ila'i ana kirgawa, wato idan ila'i ana ƙirga adadin lokacin haila, amma ba a ƙirga adadin wato mudda ta jinin biki. Shi ila'i shine mutum ya yi rantsuwa akan cewa ba zai sadu da matarsa ba har abada, ko kuma tsawon wani lokacin da ya wuce wata 4, shi ake ce ma ila'i. To idan mutum ya yi rantsuwar ba zai sadu da matar shi ba tsawon waɗannan lokuta na har abada ko fiye da ainihin wata 4, to a nan za a nemi, idan matar ta ce bata yadda ba, tana da jayayya, to za a nemi dole ya ci gaba da saduwa da ita kafin ainihin wata 4. Domin wata 4 ɗin nan a shari'ar musulunci akwai wani hukunci da ta zo da shi daga cikin hanyoyi na ladabtar da mace. Idan aka samu saɓani, Allah ya ce fa'izuhunna, ana musu wa'azi, kaza da kike ba daidai ba ne a shari'a. Daga ciki na biyu akwai wahjuruhunna fil madaji, ana ƙauracewa mace wajen saduwa. Ana ɗaki guda, gida guda, a kwana tare, amma sai a ƙi saduwa da ita. To duk ana yi don a ladabtar da ita ta rage laifuffukan da wa'azi ya sa ta ƙi gyarawa. Amma wannan ƙauracewar ba a yin shi fiye da wata 4. Idan mutum ya zo ya ce ya ƙaurace saduwa da matar shi har abada, ko kuma ya ce ba zai sadu da matar shi ba har ya ɗauki adadin da ya wuce wata 4, to nan za a sa ido. In matar ta ji ta gani, ko cewa ya har abada ba zai sadu da ita ba, ita ma ta gamsu, sai a ƙyale su a sa musu ido. Amma idan ya ce ba zai sadu da ita ba tsawon wannan lokacin, kuma ita ta gaba za ta iya haƙuri ba, to shari'a za ta tilasta mashi dole ya ci gaba da saduwa da ita. In ko ba zai iya ba, to sai in rabuwa za a yi a rabu, in dai ba za ta iya ba. In ko ta ce ta ji ta gani, sai a sa musu ido. To wannan shi ake ce mai ila'i. Don haka in dai ya wuce kwana a wata 4, to sai an kula da wannan hukuncin. To a lokacin da aka yi wannan, idan adadin ya wuce haka za a tilasta shi. In ya ƙi yadda, to sai a raba auren, in dai matar ba za ta iya ɗauka ba. Wannan adadin lokacin Idan jinin biki ya gitta da mace, ba za a ƙirga shi a cikin lissafin mijin ba. Ba za a ƙirga wannan lokacin ba. Idan jinin biki ya gitta, to ba za a lissafa shi ga mijin ba, za a ƙara shi cikin lissafin ainihin waɗannan watanni 4 gwargwadon wannan adadin. Saɓanin haila, wanda ita haila adadin lokacinta in ya gitta a nan za a lissafa shi ga mijin. To kun ga nan ma akwai bambanci, ƙirga wannan zai shiga, ƙirga wannan ba zai shiga ba a cikin wannan adadin watanni 4 da za a lissafa. Sannan saɓani na uku, balaga. Ana iya gane mace ta balaga, farkon balagarta ta gano yanzu na balaga ta hanyar haila, amma ba ta iya gano yanzu ta balaga ta hanyar biki, saboda shi jinin biki ba zai zo ba sai bayan an daɗe da balaga, domin cikin ma da ta ɗauka ai ba ta ɗauki cikin ba sai bayan ta balaga. Bayan ta balaga ne za ta yi inzali, bayan inzalin ne za a ɗauki ciki, bayan an ɗauki cikin kuma za a yi watanni alal aƙalli, musamman mafi galibi dai 9, yana iya gazawa yana iya wucewa. To kaga kenan sadda duk za ta gamu da jinin biki to ya nuna ba lokacin ta balaga ba, amma sadda ta balaga, balaga farko yana iya faruwa ta hanyar ganin haila. Wannan duk bambanci ne 'yan kaɗan waɗanda suke faruwa tsakanin mai biki da mai haila. Sannan har ila wa yau a cikin haila, idan mace ta ɗauke jininta ya ɗauke na ainihin haila kafin al'adarta ta cika, ya halasta ga mijinta ya sadu da ita ba tare da wani karhanci ba. Ya halasta mijinta ya sadu da ita in jinin ya ɗauke. Misali, mace tana al'adar kwana 10 in tana haila, sai jininta ya ɗauke da kwana 5 ta yi wanka, to malamai duk sun gamsu akan cewa ta halasta ga mijinta ya ci gaba da saduwa da ita a cikin waɗannan kwanaki 5 da suka rage wanda ba ta yi al'ada ba. To amma mace mai jinin biki sai suka yi saɓani cewa in jini ya ɗauke wa mijin mai biki kafin kwana 40, wasu malamai suka ce kai tsaye ya halasta ya sadu da matashi, wasu kuma suka ce makaruhi ne, an kyamaci saduwar. Tare da cewa malamai sun yi magana akan kyamatar babu dalili, babu dalilin kyamatar, domin dalilin da aka dogara da shi na kyamatar ba dalili ba ne wanda zai zama madogara a shari'a, don babu wani dalilin da aka dogara da shi saɓanin abin da Imamu Ahmad ya faɗa game da abin da ya faru ga matar Usman ibn Abil As. Ta zo jini ya ɗauke mata kafin kwana 40, sai ta zo wajen shi, sai ke nuna mata jini ya ɗauke kafin kwana 40, baki cika kwana 40 baki zo. Ya ce a'a, kar ta kusance shi. Ya nuna ba bai kamata ya sadu da ita ba. Malamai suka ce wannan ba zai zama hujja ba a shari'a, domin wannan yayi ne ta ɓangarensa, dalilin ko dai ƙyamar abin shi ga kansa, ko kuma tsoron kada ya zamana ko ba ta samu yaƙinin jinin ya ɗauke ba, ko kuma ya zamana cewa a'a bayan sanadiyar saduwar ya haifar da jinin ya dawo. Don haka in dai an samu yaƙini jini ya ɗauke, to wannan ba zai zama hujja na karhantawa ba. Wannan ya danganta tsakanin mutum da matashi ne. In ya ga cewa zai iya ci gaba da saduwa da iyalin shi bayan jini ya ɗauke kafin ta cika kwana 40, in dai jinin ya ɗauke, to shari'a ta ba shi dama. In kuma dukkansu suna kyamar hakan, sun ga ya kamata su bari ta samu wani cikakken lokaci ta warke, to kuma wannan ya danganta ga tsakaninsu ne, amma ita shari'a ta riga ta janye dokokinta bayan ɗaukewar jini. Wannan shine kawai. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Sai matsala ta gaba. Yanzu kusan mun gama tattaunawa a matsalar da ta shafi jinin biki kai tsaye, sai kuma wasu gaɓoɓi da za mu tattauna waɗanda suke da alaƙa da Family planning ko tazara haihuwa ta wani ɓangare, kuma suna da alaƙa ne da matsalar jinainai. To waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna game da matsalar tazara haihuwa ko kuma hana haihuwa ma gaba ɗaya, da kuma alaƙa ta hanyar jinainai kai tsaye. Waɗannan abubuwa su ne za mu tattauna a gaba. Don haka matsala ta gaba, ko mu ce gaba ta gaba, gaba ta 66, tana magana ne akan hukuncin mace ta yi amfani da wani jini ta hana hailar ta fita a lokacin da ya kamata ya fita. To me hukuncin wannan? Malamai sun yi maganganu da dama insha Allahu game da wannan matsala da kuma matsalar da ke biye da ita, wato gaba ta 66. Amma insha Allahu ta'ala zan taƙaitu wajen kawo maganan ne da maganar da al'allamatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya yi a cikin littafin sa Risala fi Dima'i Tabi'iyya lin Nisa. In ya so na gama kawo su matsalolin ta gaba ta 66 da ta 67, a ƙarshe zan yi mana ishara zuwa ga sauran littattafan da suka kawo maganganun don a je a bincika a samu ƙarin ilimi da kuma bayanai masu fa'idoji game da ita wannan matsala ɗin ta 66 da kuma ta 67 insha Allah ta'ala. Malam ya ce mace ta yi amfani da wani abu da za ta hana hailar ta fita lokacin fitar, ya halasta ta yi haka, amma da sharaɗi guda biyu. Sai in ta cika wannan sharaɗin guda biyu shine zai halasta. Na farko, ya zama na ba a tsoron yin hakan zai haifar mata da illa. Idan aka san yin amfani da wannan abin zai cutar da ita cutarwa ta zahiri, to bai halasta ta yi amfani da wani abin da zai hana hailan ta fita a lokacin fitar shi ba, sai ta bashe fita lokacin shi. Domin Allah maɗaukakin sarki ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahaluka, kar ku yadda ku jefa kawunan ku cikin halaka. Duk abin da zai kai maka ga halaka to kaka sa kanka, kamar yadda ya zo a cikin suratul Baqara aya ta 195. Sannan wani wurin Allah maɗaukakin sarki cewa wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, kada ku kashe kawunanku domin Allah maɗaukakin sarki ya kasance mai rahama ne gare ku, mai jin kai ne gare ku. Saboda haka kada ku yadda ku kashe kawunanku, kamar yadda ya zo cikin suratul Nisa'i aya ta 29. Saboda haka sharaɗi na farko kenan. Sharaɗi na biyu, ya zamana cewa yin hakan sai an nemi izinin miji idan miji na da alaƙa da ainihin wannan hana hailan ya fita. Kamar yanzu misali, ya zamana cewa mace na idda ne akan wani miji da ya sake ta. Kun san a shari'ar musulunci idan mutum ya saki matar shi, har yanzu tana nan ƙarƙashin igiyarsa, da ci da sha da suturtarwa da wurin kwana da komi zai ci gaba da kula da ita har sai da ta gama idda. In ta gama idda kuma ya mata kyauta ta daɗaɗawa, ya mata wani abu na alkhairi, in dai ta yadda ta yi idda a ɗakinta, ba ta ƙi yin idda a ɗakin ba, ba ta yi maguzanci ba, ta yi sunna, ta tsaya ta yi idda a ɗakinta, to sadda za ta tafi kuma sai ya mata alkhairi. Misali, ya ɗan sai mata turaman zannuwa, tunda yanzu zaman zawarci za ta yi, shi ke ne ɗan sai mata 'yan turaman zannuwa da 'yan kuɗin cefane da wasu 'yan abubuwa, tunda bazawara ce ta samu na jari ta ɗan yi kasuwanci, saboda ƙila ɗan abincin da za ta ci da kula da kanta, tunda yanzu ciyarwa ya sauka daga kanshi. Wannan ana yin kyauta a rabu rabuwa ta mutunci, haka musulunci yake so, ba a rabuwar tsiya da rashin arziki ba irin yadda ake yi yau. Shi yasa idan an saki mace ta kwashi kaya wu, wannan maguzanci ne, ba sunnar annabi ba ne sallallahu alaihi wa sallama. Dattijon arziki, gidan arziki irin albarka ba sa wannan. Idan an saki mace za su batta ta yi idda a ɗakin mijinta. Shi ma wanda ya sake ta, in mijin arziki ne, ɗan arziki ne irin albarka, bai koran matar ya ce ta kwashe kayanta ta gidan ubanta, ba a yi. Domin Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujuna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Ku mazan kada ku kuskura ku kori matan in kun sake su sai sun yi idda a ɗakin su. Ku kuma Matan kada ku kuskura ku fita. Bai yiwuwa a yi wannan, duk wanda ya saba ma Allah. In aka karanta wannan aya farkon suratul talaq ta kawo abubuwa da alkhairai da yawa da Allah ya tattala game da waɗanda suka bi waɗannan ƙa'idoji. To wannan shi ake yi a shari'a. To idan mutum ya saki matarsa, kaga zai ciyar da ita, ya shayar da ita, ya komi, kuma an ce ta zauna ta ci gaba da ado da kwalliya da komi, ai ta hulɗa. Yau da in yar bakin rai ce, kullum ta sakin baki, tana zumbura baki, ana ta fitina, bata iya daɗin magana ba, bata iya kwalliya ba, bata iya ado ba, ƙazama ce. To yanzu ga bala'i ya same ta. Za haka sai ta samu dama kafin ta kucce ta ci kwalliya, ta ci ado, duk kayan nan da ke ƙarƙashin adaka ba a sa su, za a unguwa ta ɗauko tana sa su, turare mai ƙanshi da komi. Ta saba zumbura baki da kullum fuska ɗaure, ranar ta fara murmushi in ta ga miji, har ta hutar da shi. Haka ake so. In kuma abokan zama suka riƙa jefa miki magana, ke kuma ki ba su amsa. Ga ta nan mara zuciya, an sake ta ta ƙi fita, sai ki ce eh, ai mu dama tarbiyyar gidanmu tarbiyyar sunna ne, ba tarbiyyar maguzanci aka yi mana ba. Don haka irin waccan tarbiyyar ta maguzanci ba ita muka gano gidanmu ba, mu mun gaji bin sunna ne, don haka za mu bi sunna, ko da me aka yi mana mu za mu yi haƙuri mu bi sunna. Shikenan kin ba da amsa, kin zauna lafiya. Allah ya tsare mu. To a cikin wannan zamar kaga idan mace tana idda ne da lissafin ƙididdigar haila, za ta yi haila uku. To in ta riƙa shan magani ta hana haila fita, to yanzu in wata-wata take haila, da za ta yi haila uku, kaga cikin wata uku ta gama idda. To in tana amfani da wani magani da zai hana haila fita, to kaga yanzu ta ƙara wa mijin adadin lokacin ciyarwa. Ƙila in tana shan maganin tana tsallake wata tana sha, kaga maimakon wata uku yana ciyar da ita sai ya kai wata 6. To sai malamai suka ce to nan bai halasta ta yi amfani da wani magani ta hana haila fita ba sai da izinin mijin. Idan da izinin shi ya ce ya yarda, to nan ma ya halasta. Shine abin da malam yake nufi. Ya ce don haka sai ta nemi izinin miji idan yana da alaƙa da abin. Kamar misali ta kasance mace ce wadda take idda ga wannan miji da ya sake ta, kaga za ta ƙara mai lokacin ciyarwa yayin da ta hana hailarta ta fita. To tunda za ta ƙara adadin lokaci, to bai halasta ta yi hakan, ta hana abin da zai hana hailar ta fita, sai fa in mijin ta sanar da shi kuma ya ba ta izini. Ya ce domin hana, ya ce domin in ya tabbata hana haila yana hana ɗaukar ciki, to shi ma babu makawa sai an nemi izinin miji. Misali mijin bai sake ta ba, ana tare, amma sai aka gano hana hailan nan ta zuba zai hana ta ɗaukar ciki. Misali likitoci da za su auna zai su gano in ta sha maganin da zai hana hailar ta zuba, to kuma zai hana ta ɗaukar ciki, to nan ma sai da izinin miji. In ya ba da izini a sanar da shi, in ba haka ba kar ya zan shi yana son matar shi ta haihu, ita ko tana can tana ta bin hanyoyin da ba za ta haihu ba. Kaga shi ma nan ta saryan mai da haƙƙi, sai aka ce sai da izinin shi. Malam ya ce ko da an cika waɗannan sharuɗɗa, kaga halasci ya tabbata. Ya ce to duk da haka yana ganin kada mace ta yi wannan sai inda wata buƙata ta musamman. Ya zama na akwai wata buƙatar da ta sa za a yi, amma haka kawai zikau a ce za a yi shi, yana ganin mace ta tsaya ga asalin ɗabi'arta da aka santa sadda ta saba yin al'adar ta ta yi, lokacin in ya wuce ta tsaya, shi kenan ya fi daidai da ita, saboda ya fi daidai da lafiyarta. Domin duk sadda mace ta saba irin wannan, ita kuma takan samu wasu 'yan canje-canje na yanayin rayuwar lafiyarta ko kuma yanayin jininta. Allah ya taimake mu. Kaga kenan ya halasta, amma idan an cika waɗancan sharuɗɗan. In ba a cika waɗancan sharuɗɗan ba, to bai halasta mace ta yi amfani da wani magani ta hana haila ta fita a lokacin fitar ba. Kuma ko da ta cika sharuɗɗan, to kar ta yi haka sai fa in akwai buƙatar yin haka. Sai gaba ta 67 shine hukuncin mace yanzu ta yi amfani da wani abu ta fitar da haila ba lokacin fitar ta ba. Kun ga akasin wancan kenan. Da can Ta yi amfani da wani magani ne ta hana haila fita lokacin fitarta. To yanzu ta yi amfani da wani magani ne ta fitar da haila ba lokacin fitarta ba. To wannan shi kuma mai hukuncinsa? Malam ya ce wannan shi ma ya halasta, shi ma da sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko, kada ya zama mace za ta yi amfani da wannan ne don ta sauke wajibin da Allah ya ɗora mata. Kamar mace za ta yi shi a Ramadana don kar ta yi azumin watan Ramadana, kawai shi kenan. Ƙila wata ta haihu gidansu, za a sha biki, ita kuma 'yar aje a sha gara ne. To sai ya zan za a yi bikin suna ba ta nan, sai ta ga bari ta je don ta aje azumi, ko kuma don ɗai ba ta son yin azumi lokacin, kawai sai ta je ta ce to ai haila na hana azumi, bari ta je ta sha magani haila ya fita don kar ta yi azumi. To in ta yi wannan bai halasta ba. Ko kuma kawai sallah na damunta, ita dai tana damuwa da sallah, kawai sai ta ga bari ta riƙa sha, kawai ta fi son ta zauna cikin jinin don kar ta yi sallah, kuma tana ganin tunda in tana jini an ɗauke mata sallah. To nan ma an ta amfani da wannan saboda wannan dalilin bai halasta ba. Sharaɗi na farko sai ya zan ba ta yi amfani da wannan hanyar don ta zubar da jini saboda kar ta sauke wani wajibin da Allah ya ɗora mata ba. Sharaɗi na biyu, ya zamana cewa ta yi hakan ne da izinin miji. Idan ya zamana, ya ce, Mala ya ce domin zubar da haila yana kawo rage mishi jin daɗinsa, kammalallen jin daɗinsa. To misali bata sanar da miji ba, tunda bata sanar da miji ba, shi zai ɗauki matar shi lafiya lau take. Saboda haka tunda ya ɗauki matar shi lafiya lau take, ana nan zaune. Kawai ya dawo ya san ba lokacin al'adar ta ba ne. Misali kila ya san tana al'ada tsakiyar wata, yanzu farkon wata ne, yana da garantin matar shi lafiya lau take, ya zo da sha'awa, kawai sai ya zo ya ji ta ce tana al'ada, kaga ta cuta mai, shi kuma bai san za a yi haka ba. Sai malam ya ce to bai halasta ba domin zai rage mishi kammaluwar jin daɗinsa a irin wannan yanayi. Don haka sai ta nemi izininsa a cikin wannan. Don wata macen haka take, bige bagiro ce, za ka ganta ga ta nan shaka tafi ce, bata san gabas ba balle yamma. Akwai matar da ko al'ada take yi mijinta bai sanin tana al'ada, wata ma sai ya zo zai kwanta da ita sannan ta ce tana al'ada. To matar da ke wannan ta zama ba ta da kan gado, ba ta da tsari a rayuwa. Ya gama gamsuwa da zai je ya biya buƙatar shi, ya gama gamsuwa da matar shi lafiya lau take, yana kusantar ta sai ta gaya mai wannan. Saboda haka zai shiga cikin wani yanayi na damuwa kuma yanayi na kunci. Saboda haka matar da take da setin ƙwaƙwalwa, in ta kiyaye lokacin da take al'ada da lokacin ya karato ma za ta riƙa alatin ɗin mijin nata, tana sanar da shi cewa fa tana sa ran nan da lokaci kaza al'adarsa za ta zo. Kaga tun daga lokacin ya shiga kintsin shi, ya kuma nutsu, ya san cewa ga yanayi. Amma wata sai ka zo ma lokacin da za ka kai kanka gare ta sai ta ce maka tana al'ada. Sannan kuma irin gidadancin da mata suke fama da shi a halin yanzu, wata ma bata gano cewa idan ita tana al'ada tana cikin yanayi, kana da haƙƙin ka je ka sadu da kishiyarta ba. Wata bata gano wannan ba. Domin abin da ke faruwa, idan mutum yana da matar shi, in tana al'ada ya halasta ya je ya sadu da kishiyarta ko ba ɗakinta yake ba, idan yana da tsananin buƙatuwa kuma ya zan bai gamsuwa sai ta saduwar, to wannan yana da halascin ya haka. Amma abin da aka ce ya sanar da ita, kare ya yi a ɓoye ta je ta gan shi ta ɗauki ko sauran lokaci ma yaudara ta yake. Don haka wata mata sai ta ga ai haƙƙinta ne. A'a, a wannan ranar ba haƙƙinki ba ne, domin babu kina da haƙƙin kwana. In ya biya buƙatar shi ga waccan matar shi ce, in ya biya buƙatar shi sai ya dawo ɗakinki kuma ya kwana. Kina da haƙƙin kwana. Amma wata yanzu za ta ce tabɗi, yanzu haka magana gada na faɗa, wata hatta ce tabɗi. To in ya je can ya biya buƙatar shi ya zo ya kwanan me amfanin kwanar? To kaga wannan duk rashin kan gado ne. Haƙoƙan naki guda biyu ne, banda na saduwa akwai kuma na kwana ɗakinki.
To yanzu na saduwa ya faɗi, babu inda mace za ta iya kawo cewa mai haila tana da haƙƙin saduwa, don saduwa da ita ma haramun ne. To tun da saduwa da ita haramun ne, yanzu saduwa ba haƙƙinta ba ne. To sai zan shi kuma yana cikin buƙata, ita kuma tana da wani dalilin da ba zai yiwu a sadu da ita ba. To nan ya halasta ya je ga waccan matar tashi, kuma ba ta da izinin ta ce wai ta sayar mai, kamar yadda wasu ke cewa wai a sai kwanan. Matarka za ka je kuma sai ka biya kuɗi, ai ba karuwanci ba ne, haƙƙinka ne, halaliyarka ce. Amma ka sanar da ita don kada wani abu ya faru, ta zo ta ganku daga baya ba ta sani ba, ta ɗauki ko da ma can haka kake yaudararta. Saboda haka akwai abubuwa da yawa waɗanda za su faru da mace sai ya zan haƙƙinta na saduwa ya faɗi. Misali irin wannan matsala haila da muka faɗa, misali irin biki na haihuwa, duk ba ta da haƙƙin saduwa a nan, haƙƙin ya faɗi. Sannan kuma akwai sadda mace za ta shiga wani yanayi na rashin lafiya, wannan tsananin yanayin rashin lafiyan ba za ta iya karɓar saduwa ba saboda munin rashin lafiya. To a nan mijinta ya sanar da ita tun da ranar kwanakinta ne, sai ya je ya biya buƙata ga waccan, ita kuma ya dawo ya ci gaba da jinyarta tunda tana da haƙƙi na kwana. Sannan akwai halin da mace za ta iya shiga na wani yanayi, kamar an aiko mata cewa babanta ya yi hatsari ko wata matsala ta faru, wanda wata in ta ji wannan sai ta firgice ta shiga wani yanayi. A irin wannan yanayin kuma sai ya zamana mijin bai da ba ta iya sauraron mijinta. To a cikin duk irin wannan yanayin da zai sa haƙƙin mace na saduwa ya kare ba ta da shi, ko kuma ita ce ta shiga wani yanayin da ba ta da buƙatar shi, to idan mijin na cikin yanayi na shi kuma buƙatu wanda bai iya haƙuri, to sai ya je biya buƙata ga kishiyarta tun da halaliyar shi ce. Dama haƙƙin ranar ne ba ta da shi na wannan ne, to kuma yanzu haƙƙin ya faɗi daga wannan, to yana iya koma ma waccan idan akwai buƙatuwar haka. Ya kamata mata su gane wannan. Idan kina kallon matsala ce, ke ma wata rana za ta faru ga waccan ɗin, abin ya dawo gare ki. Saboda haka wannan matsaloli ne masu sauƙi da idan aka tsaya aka fahimta za a ga shari'a a koda yaushe tana ba da mafita. In kika ƙiyarda ko kina ganin matsala ne za ki tada hankali da fitina, shi kuma yana tsoron fitina ke da tashin hankalinki. In yana da raunin imani kuma bai iya kuma haƙuri, ga tsananin sha'awa ga raunin imani, sai ya je ya fita waje, ya je ya faɗa ga haram, ya samu zunubi, kuma ƙila ya kwaso miki bala'i na cututtukan ga da ke faruwa na mazinata, ya zo ya yaɓa miki. Kin ga me ya jawo wannan? Duk sanadiyyar kice da baki da ƙwaƙwalwa da zaki gane daidai akan setin rayuwa. Shi ya ja miki kika kwashi ciwo, kishiyarki ta kwasa, ɗiyanku su kwasa, mijinki ya kwasa, sanadiyar mugun tunaninki kin halaka gidan. Amma da kin bar shi ya haƙura ga inda Allah ya halatta mai, shikenan sai ku zauna cikin tsarkinku. Saboda haka ya kamata mace ta gano irin wannan. To idan ya zamana kin ga kina cikin wannan, in kika yi amfani da wannan, ta yiwu ma kila ke kaɗai ce. Idan ke kaɗai ce fa kika zo kika mai wannan baki sanar da shi ba, zai shiga cikin yanayi. In ya shiga cikin yanayi kin cuta mai, wannan cutawar kuma ba daidai ba ne. Saboda haka baki kyauta ba, sai shari'a bata yadda da ki wannan ba, sai dai ki bi a hankali ki jira har lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa kika sanar da mijinki ya zama yana da masaniya, to sai ya ce to shi kenan, to ki yi saboda wannan, to babu matsala. An fahimci wannan da kyau ko? Dai in kin yi tunanin to aini na yadda akwai yarjejeniya tsakaninmu ma ina al'ada zai iya zuwa wani wuri, a to ko da wannan ɗin ta yiwu ranar buƙatar tashi ba ta can ba ne, ƙila ke yake da buƙata a ranar. To in ke yake da buƙata a ranar kuma kika tilasta mishi zuwa wani wurin kuma fa, kaga akwai matsala. Amma in tun farko kin sanar da shi kun yi yarjejeniya, bai ma sa ran shi a nan ba, don haka balle har ya cutu. Da haka aka ce to ko da wancan uzuri na farko ya kawu, to kuma sai uzuri na biyu ya kawu saboda a kawar da waccan matsalar. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Saboda haka wannan shine game da wannan gaba. Amma kamar yadda na ce, malamai da dama sun ba da wannan fatawar, sun kawo dalilai da yawa a littattafai da dama, amma na yi amfani da lafazin al'alamatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ne sadda na kawo nan gaba ta farko da ta biyu. Amma ana iya zuwa a diba Risala fi Dima'i Tabi'iyya lin Nisa Na Al-Uthaymin ɗin, ko kuma adiba Fatawa Muhimma ta ta'allaqu bil Hajji wal Umra na Bin Baz, ko Al-Mu'minat na Fauzan ibn Abdullahi al-Fauzan, ko Al-Mughni na Ibn Qudama, ko fatawar Lajinar Da'ima lil Buhus al-Ilmiya wal Ifta, fatawa ta 1216 da fatawa ta 4543, ko kuma Fatawa wa Rasail na Sheikh Muhammad bin Ibrahim Ala Sheikh, mujalladi na 4, ko Majmu'ul Fatawa na Samahatu Sheikh bin Baz, mujalladi na 3, ko kuma fatawa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, mujalladi na 1, ko fatawar Siyam na Sheikh Abdullahi bin Abdulrahman bin Jabrain, ko kuma aje adiba at-Tahqiq wal Idah li kasirin min masail al-Hajj wal Umra na Bin Baz. Insha Allah duk za a samu dalilan da suka tabbatar da halascin haka, amma za mu tsaya saboda ƙurewar lokaci, sai karatu na gaba. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.